Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yardan Allah, Allah ya sake juyo da mu bakin waɗannan darussa da muke gabatarwa a waɗannan masallatai namu masu albarka. Ranar Laraba mun fara gabatar da darasi na goron sallah game da abin da ya shafi illolin rafkana. Mun ware waɗansu darussa na musamman wadda za mu tattauna a kansu game da abin da ya shafi rafkanar da bayin Allah suka yi a wannan ɓangaren. Yana daga cikin mafi munin cuta da bawa zai samu kansa a ciki, mafi haɗarin ciwo da bawa zai samu kansa a ciki a rayuwa shine a ce ya rafkana, ya gafala. Mun yi bayani game da illa da rafkana take yi wa bayin Allah daga lokacin da aka ce ta afka musu. Allah wurare da yawa a cikin Alƙur'ani ya ja hankalin bayi, wato su zam a faɗake a cikin rayuwa. Su zam a faɗake a cikin rayuwa. A wani wuri Allah na cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya kusanto su. Alkiyama ta zo dab da dab, a tsaida mutane a yi musu hisabi. Allah ya ce ya zo dab da dab, wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wani irin rafkana. Allah ya ce suna masu bijirewa. Duk lokacin da mutum ya rafkana, to dole kuma bijirewa ta shigo cikin rayuwarsa. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya kusanto su. Mutuwa ta zo dab da ta cin musu, alkiyama ta zo dab, a tsaya a musu hisabi ya zo dab da su. Allah ya ce wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wani irin rafkana. Allah ya ce suna masu bijirewa. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Allah ya ce ba wani sabon wa'azi, sabon wahayi da zai zo musu daga ubangijinsu face ya zo suna masu sauraronsa. Allah ya ce amma suna cikin wasanninsu da shagalarsu. Jiya an saukar da waɗansu ayoyi na Alkur'ani, sun saurara sun ji, ba su bi ba, ba su yi aiki da shi ba. Shekaran jiya an saukar da waɗansu ayoyi na Alkur'ani ko wata sura ta Alkur'ani, an karanta sun ji, ba su bi ba, ba su gyara ba. Allah ya ce to gashi yau ma an saukar sun ji, ba su bi ba, ba su gyara ba. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdasin. Allah ya ce ba wani wa'azi, wani wahayi sabo da za a yi wadda zai zo musu daga ubangijinsu illasta ma'uhu, face sun saurare shi, wa hum yal'abun, suna masu wasa, suna masu shagala. Lahiyatan qulubuhum. Allah ya ce zukatansu suna rabkai. Mun yi bayani game da illa mai muni da rafkana ke ma bawa, shine daga lokacin da bawa ya rafkana, wannan cuta ta gafala ta cimma bawa, to suka cutar takan lalata duk wani abun da zai amfane shi ko ya hankalta. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya rafkana, to wannan ciwo na rafkana daga lokacin da mutum ya fada ciki, illar da rafkanar za ta fara mishi shine dukan sense organs nashi sai ta lalata su. Abinda in an ji za a ankara, shi in ya ji ba zai ankara ba. Abinda in an gani za a ankara, Shi ko ya gani ba zai ankara ba. Abinda in an taɓa ko ya taɓa ka za ka ankara, shi abun ko ya taɓa shi ba zai ankara ba. Duk wani abin da za a hankalta da shi, jama'a, wadda ya fada cikin rafkana shi baya hankalta. Da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya ambaci akwai wadda sai ran da zai bar duniya tukunna sai ya farka. Wani sai an sa shi a kabari ya ankara, wani sai an je za a yi hisabi ya ankara. To shi yasa Allah ya yi ta ankarar da bayi, kullum ka zam a faɗake, kullum ka zam a faɗake, kullum ka zam a ankare. Mun yi bayani game da abubuwan da suke jawo rafkana da kuma abubuwan da ya kamata bawa ya lazimce su domin kullum ya zam a faɗake a cikin rayuwarsa. Darasinmu na yau za mu yi bayani game da illolin rafkana akan addini. Akwai waɗansu abubuwa a matsayinka na musulmi wadda ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ka yi imani da Allah, ka yi imani da dukkan rukunin imani, wato ya kamata waɗannan ababa ka zama a ankare da su a kowane lokaci. Jama'a, mafi asaran abun da za ka yi a rayuwa shine asaran addini. Mafi munin abin da mutum zai yi asara a rayuwa shine asaran addini. Idan mutum ya yi asaran addini, ya yi asara mafi ƙololo wadda babu wata asara kamarta, kuma babu wani abu da zai iya maye mishi gurbin wannan asara da ya yi. Saboda haka addininka ya zama yana gabanka, kana lura da me kake yi, abin ya dace ko bai dace ba, yadda aka ce ka yi addini haka kake addini ko ba haka kake addini ba. Domin in ka rasa addini, ka rasa komai. Da yawan musulmai suna amsa sunan addinin ne, amma ba su ankara cewa abin fa da ake nufi da addini ba shine su suka riƙe a matsayin addini ba. Saboda haka kowane musulmi ya zama a ankare, ya zama a ankare. Mafi tsadar abin da in yayi asara a rayuwarsa ita ce babbar asara, shine asaran addini. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce duk wani wanda ya je ya riƙe wani abu da sunan addini kuma ba musulunci ya riƙe ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan abun da ya yi a matsayin addini ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce a ranar lahira yana daga cikin asararru wadda suka yi asara. Ba mafi munin asara kamar mutum ya yi asaran addininsa. Jama'a, muna fahimta? Abu na farko da ya kamata kowane musulmi ya zama a faɗake a kansa game da addininsa shine tuna ankara akan wace manufa Allah ya halicce ka. Jama'a, muna fahimta? Karkarab kana daga wannan. Menene dalilin da ya sa Allah ya halicce ka? Meye dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri halittarka ya kawo ka bayan ƙasa? Wannan dalilin shine don ka kaɗaita shi da bauta. Kar ka dinga manta wannan. Ba ka zo duniya don harkokin kasuwanka ba ne, ba ka zo duniya domin harkar ofis ɗinka ba ne, ba ka zo duniya don harkar noma da kiwo ba ne, ba ka zo duniya don harkar kasuwancinka ba ne. Akwai dalilin da ya sa Allah ya ajiye ka a bayan ƙasa bayan ya halicce ka. Wannan dalili shine don ka kaɗaita shi da bauta. Saboda haka lokacin da za ka tafi ofis ka zama a ankare, lokacin da za ka tafi gona ka zama a ankare, lokacin da za ka tafi kasuwa ka zama a ankare, lokacin da za ka tafi wajen sana'arka ka zama a ankare, lokacin da kake tare da iyalanka ka zama a ankare. Ka sani duk abin da kaga kana yi a duniyan nan ba wannan dalilin ne kawo ka duniya ba. Dalilin kawo ka duniya shine don ka yi addini.
Shine ka bauta ma Allah. Bautan Allah shine addini. Dalilin da ya sa Allah ya samar da mu dukanmu nan shine don mu yi addini. Duk wani abun da ba addini ba, to abun ribar kafa ne. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mana. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su kaɗaita ne da bauta. Mun ji dalilin halittar mu? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ba abin da nake buƙata a gun mutane da aljanu. Allah, meye abin da kake buƙata su yi? Allah ce su kaɗaita ne da bauta. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ce bani da buƙatar wani arziki, kowane irin nau'in arziki ne daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ce kuma bani da buƙatar ciyarwa ko wata buƙata a gunsu. Iya abin da aka halicce ka don shi shine don ka bauta ma Allah. Jama'a, wannan ka zama a ankare da shi. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka sani wannan abun da za ka yin ba shi ne dalilin da ya sa Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne domin ka kaɗaita shi da bauta. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah sai ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum, ku bauta ma Ubangijinku wadda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku. Kaga kenan alaƙar halittar bauta ne. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah sai ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku wadda ya halicce ku, wato ya halicce ku ne don ku bauta mishi. Wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci waɗanda suka gabace ku su ma don su bauta mishi. Allah ce la'allakum tattaqun, don ku zam masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Jama'a, muna fahimta? Irin waɗannan ayoyi da suke nuna dalilin halittar bawa shine kaɗaita Allah da bauta suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, suna nan da yawa cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka a kowane lokaci ka zama a farke, dalilin halittarka shine don ka bauta ma Allah. Idan ka kana da wannan, ka ɗauki addini wani abu ne kawai da za ka yi shi, amma baka fahimci shine dalilin da ya sa aka halicce ka ba, to za ka yi addini bai bai, ƙarshe kuma Allah bai zai karɓa ba. Kullum ina buga misali, kamar ɗalibi ne da ya tafi jami'a wata jiha ko ya tafi jami'a wata ƙasa. Idan ya isa wannan jami'an, zai je ya samu ƙungiyoyi daban-daban. Kowace ƙasa ya je, zai iya samun ƙungiyan ɗalibai 'yan ƙasansu. Ta yiwu ma ya samu ƙungiyan ɗalibai 'yan jiharsa. To inda wannan ɗalibin zai duƙufa da kula da waɗannan ɗalibai waɗanda suka fito daga ƙasa ɗaya ko suka fito daga jiha ɗaya, idan wannan ya samu matsala na jarrabawa, zai yi faɗi tashi ya ga yaya za a warware matsalar. Idan wannan ya samu matsala a makaranta za a kore shi, zai yi faɗi tashi ya ga yaya za a warware matsalar. Idan wannan ɗalibin bayi da lafiya, zai tashi tsaye ya ga yaya za a yi A yi jinyansa. Idan wannan zai dawo gida bayi da kuɗin jirgi, zai yi faɗi tashi ya ga an samar mishi da tiket. Wannan idan zai koma bayi da hanyar komawa, zai yi faɗi tashi ya ga an taimaka mishi. Ai duk waɗannan ayyukan ayyukan alkhairi ne. Amma fa idan bai yi abin da ya dace a jami'a ba, za ta kore shi. Jama'a, mun fahimta? Duk wannan ɗawainiya da zai yi tare da duk abin da yake yin nan ayyukan alkhairi ne, amma idan bai yi abin da ya dace a wajen karatunsa ba, wannan ba zai hana kuma jami'a ta kore shi ba. Jama'a, mun fahimta? Dalilin da zai sa a kore shi shine duk abin da yake yin nan ba shi ya kawo shi makarantar ba. Jama'a, mun fahimta? Dalilin da zai sa a kore shi, wannan aikin alkhairi da ya dukufa a jami'a ba shi ya kawo shi jami'a ba. Abin da ya kawo shi jami'a, ya yi karatu, ya samu sakamako mai kyau. To idan ba wannan abin ya yi ba, to zai bar jami'an da ɓacin rai, zai bar jami'ar yana kuka. Jama'a, mun fahimta? Tare da cewa abin da yake yin abu ne mai kyau. Duk abin da za ka yi a duniyan nan, idan ba addini ba ne, za ka bar duniya a ɓacin rai. Idan ba addini kai ba, za ka bar duniya a ɓacin rai, za ka bar duniya a cikin takaici. Amma idan ka tsare wannan mafi girman hakki na kaɗaita Allah da bauta, to dukkan waɗannan ayyukan alkhairi da ka yi, kasuwancinka, ofis ɗinka, nomanka, kiwonka, sana'arka, duka zai zama maka ribar kafa, kuma za ka yi farin ciki da shi. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka a kowane lokaci ka san cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka bauta mishi. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka bauta ma Allah. Kar ka yadda wani abu a rayuwa ya ɗauke maka hankali. Mun fahimci wannan? Abu na biyu, idan ka fahimci cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta, to abu na biyu shine ka sani kuma wannan bautan Allahn kaɗai ake bautawa, ba a haɗa shi da wani a cikin bauta. Allah kaɗai ake bautawa, ba a haɗa Allah da wani a cikin bauta. Shi yasa Allah sai ya zam duk al'ummar da ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo manzo ko manzanni saboda su zo su nuna wa mutane yayi za a yi addinin. Jama'a, muna fahimta? Yanzu ka fahimci Allah ya halicce ka ne domin ka bauta mishi. To yanzu akwai buƙatar kuma ka san yaya ake bautan. Ba da ka za ka yi bautan ba, dole ka san yaya ake wannan bautan. To da yawa a cikin musulmai sun yarda Allah ya halicce su don su bauta mishi, ya wajabtar musu da riko da addini, amma yadda da su yi addinin wannan kuma sai ya zama da ka suke yi. Jama'a, mun fahimta? To idan baka ankara ba, za ka ƙara rayuwarka kana yin wani abu da sunan addini kake yi, sai ka je gaba ga Allah a ce ma ba addini kai ba. Jama'a, mun fahimta? Kowace al'umma, kowace al'umma Allah sai da ya tada manzo, manzon ya zo ya nuna mata abin da ake nufi da addini. Saboda haka abu na farko da manzanni suka zo da shi don nuna ma bayi meye addini shine kaɗaita shi Allah da bauta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut.
رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce haƙiƙa mun tada manzo, mun aika manzo cikin kowace al'umma. Idan manzon ya je yakan ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abu da ake bauta mai koma bayan Allah. Jama'a, mun fahimta? Duk wani abun da za a riƙe a bauta mai koma bayan Allah, duk manzon da ya zo yakan gaya ma al'ummarsa cewa Allah kaɗai ake bautawa, ba a bauta ma wani koma bayan Allah.
Kuma ba a bauta ma wani tare da Allah. Jama'a mun fahimta? Shi yasa inda zaka bi irin Suratul A'raf, irin Suratul Yunus, irin Suratul Hud, zaka ga duk manzon da ya zo yana fara magana, abin da zai fara gaya wa mutanensa shine ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Manzo na farko da Allah ya aiko a bayan ƙasa shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kun ji abin da Annabi Nuhu ya faɗa? To duk manzon da ya zo duniya, abu na farko da yake fara gaya wa mutanensa, jama'arsa wadda aka turo shi zuwa gare su, shine ku kaɗaita Allah da bauta, ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Matsalar ba ka yi bautar ba, bautan nan ka tsantsanta Allah da bautar? Shi kaɗai ka bautawa ko ka haɗa shi da wani a wajen bauta? Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa ila adin akahum huda. Allah ya ce zuwa ga Adawa mun tura musu dan uwansu Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Fa qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Ai kun ji irin salon Annabi Nuhu shine salon Annabi Hudu ko? Wa ila thamuda akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ya ce wai ila thamuda akahum saliha, zuwa ga Samudawa Allah ya ce su ma mun tura musu dan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Kun ga abin da Annabi Salihu ya zo da shi kal da kal da abin da Annabi Hudu da Annabi Nuhu suka zo da shi. Haka ne ko yan uwa? Wa ila Madyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga mutanen Madiyana su ma mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Wato duk al'ummar da Allah ya tada ita sai ya turo manzo zuwa gare ta, abin da manzon ke fara gaya ma al'ummar shine ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku yi tarayya da shi da komai. Jama'a muna fahimta? Ka duba aya ta 2 a cikin Suratu Hud alaihi salatu wassalam, Allah ta'budu illallah inni lakum minhu nadhirun wa bashir.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'ummarka, Allah ta'budu illallah, kar ku sake ku bauta ma wani in ba Allah shi kadai ba. Jama'a muna fahimta? Saboda haka abu na farko, ka fahimci dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka bauta mishi. Abu na biyu, ka fahimci bauta ma Allah shi kadai ake yi ba tare da an mai tarayya ba. Za ka iya ka yi bautar, amma bautar abin da kake yi wa Allahn da sunan bauta kuma kana yi ma wani Allah irin wannan, to sai ka je lahira sai a ce ai baka bauta ma Allah ba, asali ma aikin ka ɓacecce ne. Jama'a mun fahimta? Da yawan mutanenmu, akwai da yawa A cikin mutanenmu sukan ɗauka bautan wani Allah shine idan ka je ka mai sallah. Haka ne ko? Ko kai wata ibadar da su suke ganin ibada ce a bayyane ma wani, to sai su ce wannan shine bautan wani Allah. Amma in ba haka kai ba, to baka zam cikin wadda suka yi tarayya ma Allah ba. Da yawa sai suka juyar da waɗansu nau'uka na bauta zuwa ga wani Allah ba tare da sun ankara cewa wannan fa shirka ma Allah ba ne. Jama'a, muna fahimta? Bauta akwai wadda da harshe ake yinsa. Karanta Alƙur'ani bautan Allah ne, yana daga cikin mafiya girman ibadodi. Tasbihi da za ka yi ibada ce. Magana mai kyau, Annabi ya ce sadaka ce. Akwai jinsin ibada, ibada, ibada wadda su furta su ake da baki, ba da gangan jiki ake yi ba. Jama'a, mun fahimta? Akwai nau'in ibada shi kuma da ake yi da gangan jiki. Sallah da gangan jiki ake yi, aikin hajji da gangan jiki ake yi. Akwai nau'in ibada, ibada shi kuma da zuciya ake yi. Imani ai yana zuciyanka ne. Tawakkali ai yana zuciyanka ne. Tsoron Allah ai yana zuciyanka ne. Fatarka, tsoronka, tsammaninka ai duka a zuciya ne. To duka waɗannan ɓangarori bauta ne na Allah. In ka juyar da shi zuwa ga wani Allah, to ka taɓe. Jama'a, mun fahimta? Ibada ce. Akwai ibadar ita da harshe ake yinta, akwai wacce da gaban jiki ake yinta, akwai wadda da zuciya ake yinta. Mutum sai ya juyar da tawakkalinsa zuwa ga wani Allah. Wani sai ya juyar da fatarsa zuwa ga wani Allah. Wani sai ya juyar da tsoronsa zuwa ga wani Allah. Wani sai ya juyar da wa'annan ayyuka zuwa ga wani Allah. Amma shi ya ɗauka bauta ma wani Allah shine idan ka je gabansa kai sujuda ko kai ruku'u. Jama'a, mun fahimta? To mutum sai ya zo ya yi aikin da ya yi, sai ran da ya je gaba ga Allah ya samu aikin babu shi, domin ibada ce wacce take cike da shirka a cikinta. ‘Yan uwana, muna fahimta? Wata rana Adi bin Hatim ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin yana Krista, ɗauke da cross ɗinsa. Yana zuwa sai ya yi kicibis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wata aya a Suratu Tauba: ittakhadhu ahbarakum wa ruhbanakum arbaba min dunillah.
أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi wal masiha ibn Maryam. Allah ya ce Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu bautansu da Almasihu ɗan Maryama a matsayin ubannin giji da suke bauta musu koma bayan Allah. Kun ji bayanin ayar? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu bautarsu a matsayin ubannin giji koma bayan Allah. Wal masiha bana Maryam, haka sun riƙi Almasihu ɗan na Maryama shi ma a matsayin Ubangiji. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan. Allah ya ce kuma ba a umurce su ba sai su bauta ma Allah ɗaya, la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi, subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke tarayya da shi. Kun ji abin da ayan take? Lokacin da Adi bin Hatim ya iso majalisin Annabi, sai ya ji aya tana cewa Nasara da Yahudu sun riƙi malamansu Da fada-fadansu a matsayin ababen bautansu. Ƙala ce faƙultu ce sai na ce inna lasna na abudu. Sai ce ma annabi ba mu bauta musu. Kun gane bayanin? Ayar tana cewa Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu bautansu ubannin giji koma bayan Allah, suna bautansu. Da ya ji wannan ayan sai ce to bari ya sa baki. Inna lasna na abuduhum, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu bautan malaminmu, ba mu bautar masu ibadan cikinmu. Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce alaisa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harrama Allahu fatuhillunahu. Annabi ya ce waɗannan malamanku da masu bautanku ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta muku kuma ku biye musu kuma ku ɗauki abin haram ne, kuma ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta ku bi su akan halaccin bayan Allah ya haramta. Qultu bala. Adi ya ce wannan kan muna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatuhum, to ai bautar sun kenan. Wannan sujuda ne ko ruku'u? Wannan sujuda ne ko ruku'u? Allah ne ya yi doka, wani ya soke dokar ya kawo tashi kabi, ka bauta mishi. Jama'a mun fahimta? Ya ce ba ma bauta musu. To shi a tunaninsa ai ya ɗauka ayar da ta ce suna bauta wa malamansu suna zuwa ne su musu sujuda ko wani abu. Kun fahimta? Sai annabi ya ce a'a, Allah na haramta abu su kuma su halatta abun, ku kuma ku bi su akan haram ne. Kuma Allah na halatta abu na haramta abu su kuma su halatta, ku bi su akan abin da suka ɗora ku. Ya ce eh wannan muna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatuhum, to ai bautar kenan. Saboda haka duk wani hakki na Allah idan ka ɗauka ka ba ma wani Allah, shikenan ka yi bautan wani Allah. ‘Yan uwana muna fahimta? Saboda ka fahimci cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Ka sani bautan nan kuma shi kaɗai ne. Akwai nau'ukan bauta daban-daban, kowane ɗaya daga cikinsu ka juyar da shi zuwa ga wani Allah ka taɓe ka yi asara. Jama'a muna fahimta? Hadisin Abu Waqidin Laisi yake cewa lokacin da muka fita zuwa Hunain, lokacin da aka yi yaƙin Hunain, ya ce to a lokacin muna sabbin musulunta, muna tafiya, ya ce sai muka wuce wata babbar bishiya, wadda wannan bishiyan wata cibiya ce da mushurukai suke ɗaukan sa'a a jikin wannan bishiyan. Sukan zo su rataye makamansu domin neman tabarruki a jikin wannan bishiyan da sauran munanan al'adu na jahiliya da suke a jikin bishiyar. Abu Waƙidin Laisi ya ce lokacin da muka zo wuce bishiyar sai muka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ij'al lana zata anwatin kama lakum zatu anwatin. Sai muka ce ya Rasulallah, mu ma ka sanya mana zatu anwatin, domin sunar bishiyan kenan. Mu ma ka samar mana da wani waje da za mu dinga ɗiban tabarruki, muna ɗaukan sa'a, muna rataye makamanmu, kama lakum zatu anwatin, kamar yadda waɗannan mushrikai su ma suke da gun da suke ɗaukan sa'a. Jama'a kun fahimta? Annabi sai ya yi kabbara ya ce Allahu akbar, wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, qultum kama qalat banu isra'ila li Musa, kuma kun faɗa kal da kal irin abun da banu Isra'il suka gaya ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana tafiya da mutanensa, sai suka je suka wuce waɗansu mushrikai a jikin gunkinsu suna bautan gunki.
Sai mutanen Annabi Musa suka ce mu ma da za a samar mana da wani ɗan Allah a gefe, wadda ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma a samar mana da wani ɗan abin bauta a gefe kamar yadda waɗannan suke da wannan gunki da suke bauta mishi. Jama'a mun fahimta? To Annabi sai ya gaya masa habbansa ya ce abin da kuka faɗa game da kuma a samar muku da zatu anwatin, tare da cewa zatu anwat ai bishiya ce, amma abin da ake nema a gun Allah mushrikai suke nema a gun bishiyan. Annabi ya ce kuma kun faɗi irin abin da Banu Isra'il suka faɗa ma Annabi Musa, ka sanya mana wani abin bauta kamar yadda waɗannan mushrikai suke da abin bauta. In uwa ni kun fahimta? Kenan kaga an kwatanta musu riƙe wannan bishiyan daidai yake da riƙe gunkin da Banu Isra'il suka riƙe a matsayin gunki. Neman da suka yi su ma a ba su dama akan irin wannan bishiyar daidai ne da neman da Banu Isra'il suka yi su ma a sa musu wani abin bauta na gunki koma bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan zai nuna maka cewa ashe yadda mutane da yawa suke kallo sai an bauta ma gunki shine bautan wani Allah, to abin ba haka ba ne. Jama'a mun fahimta? Za ka iya riƙe bishiya ta zama gunkinka, za ka iya riƙe dutse ya zama gunkinka, za ka iya riƙe duk abin da za ka riƙe, matuƙar hakkin Allah za ka juyar zuwa ga wannan abin da ka riƙen, abin da ka riƙen ko mala'ika ne ko annabi ne ko manzo ne, matuƙar hakkin Allah za ka juyar zuwa gare shi, shirka da Allah ka yi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko, bayan ka fahimci dalilin da yasa Allah ya halice ka shine ka bauta ma Allah, to ka fahimci abu na biyu kuma, Allah kaɗai ake bauta, ba a bauta ma wani koma bayan Allah. Ka fahimci bautar kuma dukkan nau'in bauta ne, ba wai abin da da yawan mutane suke tunani shine ibada kawai ya taƙaita shine ibada ba. Jama'a mun fahimta? Abu na uku shine kowace ibada da za ka yi, kowace ibada da za ka yi, kuma ko da za ka kaɗaita Allah da wannan ibadar, to kuma dole sai yadda Annabi ya koyar da ita shine ibada. ‘Yan uwana muna fahimta? Yanzu mun fahimci dalilin da yasa Allah ya halicce mu don mu bauta mishi. Abu na biyu, mun fahimci wannan bautar Allah shi kaɗai ake kaɗaitawa da bauta. To ita bautar kuma kowane manzo sai da Allah ya aiko shi ya zo ya koya wa mutane yaya ake yi, ba da ka ake yi ba, ba kuma wani ne zai ƙirƙiro nashi ya baka kai ba. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya koya wa mutane kasuwanci. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya koya wa mutane noma ko kiwo. Babu wani annabi da ya zo aikinsa kawai ya koya wa mutane wata sana'a. Idan aka zo duk abin da Allah ya halatta na neman abinci, to idan manzo ya zo kawai yakan tsince abubuwan da aka haramta ne, sauran ku je ku yi kayan ku yadda kuke so. Idan kasuwa ce sai a ce banda riba a ciki, kar a yi harkar giya, kar a yi harkar kaza, kar a yi harkar kaza. Idan aka tsince abin da aka haramta, to sai a ce kasuwar kowa ya je ya yi yadda ya sauƙaƙa mishi. Saboda haka zan iya harkar kasuwan da nake yi daban, harkar kasuwan da aran ma yake yi daban, kasuwan da man sagir yake yi daban, amma addini dole mu yi ɗaya. Kun gane magana? Ba annabin da aka ce ya zo ya ce ga kasuwan da za ka yi, iya kawai zai zo ne ya faɗi abin da aka haramta, abin da aka halatta, shi kenan ku je ku yi. Amma addini sukutum da guda ake turo manzo ya zo ya yi kuma ya nuna muku yayi za ku yi. Saboda haka ba dama wannan a ce addininsa daban da wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni yan uwa muna fahimta? Sallah wannan da kaga sallah, sallah da ka gani, Annabi yakan tsaya a gaban sahabbansa ne yayi sallah, ya ce ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Ba dama wani ya sallansa daban da wani. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganni nake sallah. Wani ya zo ya yi sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake sallar, Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake sallar, Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba.
Ya ce ma Annabi, na rantse da wadda ya aiko ka da gaskiya, ba wata sallah da na iya sai wannan. Wata ran Huzaifa ya ce ma Annabi, koya min. Annabi ya koya mai sallah. Wata ran Huzaifa yana zaune, sai wani mutum ya zo ya buga sallah. Da ya yi sallan ya sallame, sai Huzaifa yake ce mishi, kam sana tusalli hadhihi sala? Shekara nawa kai kana irin wannan sallah? Munzu kam tusalli hadhihi sala? Yace tun yaushe kake irin wannan sallan da yanzu na ga kayi? Yace munzu 40 ama. Yace shekara na 40 sallah na kenan yadda kaga na yi sallan nan. Huzaifa ya ce mishi, ma sallaita munzu 40 sana. Annabi ya ce duk shekara 40 ɗin nan baka yi sallah ko ɗaya ba. Yace kuma da ka mutu kana wannan sallan, da ka mutu kana sallar da ba ta hanyar Annabi ta zo ba. Jama'a kun fahimta? Ashe kenan ba damuwarka kai sallar ba, sallar ka san ta Annabi kake yi ko ba ta Annabi kake yi ba. Yan uwa muna fahimta? So kar ka rabkana ka ɗauka akwai wata ibada ita da ka ake yi ko kuma wani kawai ake gani yana yi ka je ka kama yi. Jama'a mun fahimta? Da yawa sun rabkana a haka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji, taku da taku in zai yi abu sai ya ce khudhu anni manasikakum lita'khudhu anni manasikakum. Zai ce ku kurika, ku kalla, ku ga, ku kwaikwayi yadda zan yi aikin haji na. Duk abu in sunansa bautan Allah, annabin da aka aiko sai da ya koya wa mutane yadda ake yi. Saboda haka ko da ibadar ka yi ta don Allah ne, Allah ba zai karɓa ba kuma sai ka yi yadda aka ce ka yi. Jama'a mun fahimta? Kar ka rafkana ka ɗauka kawai don kana sallah ta sha. Sallar sai ya zama sallar da aka aiko Annabi da ita ne ko ba ita ba. Yanzu dai ga wannan asari da Huzaifa yake gaya ma wannan bawan Allah cewa wannan sallar ba sallar Annabi ba ne, shekara 40 da kai ka shekara 40 baka sallah. Ga wannan musi'u salatahu da ya zo ya yi sallah, Annabi ya ce ka sake sallah, ba ka yi sallah ba. Ashe sallar ma akwai sallar da za a yi ba sallah ba ce. Haka ne ko ba haka ba? To ka ankara duk abin da za ka yi da sunan addini ya zama ka kwaikwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana muna fahimta? Kwaikwaya ake yi. Yadda muka faɗa, kowane annabi aka aiko zai zo ya karantas da mutane tauhidi, ya nuna musu babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Abin da aka shar'anta musu na ibada ya tsaya ya koya musu kafin ya tafi. Saboda haka duk abin da za ka yi, idan layya za ka yi, yaushe ake yi, a waɗansu kwanaki ake yi, daga wani lokaci ne ake yankan, wani lokaci ne in ya wuce ba a yankan, idan suna ne yaushe ake yi, a wani kwanaki ake yi, duka yana rubuce a littafi. Jama'a mun fahimta? Idan za a tafi sallan idi, me za a yi kafin a tafi? In za a dawo, in an bi wannan hanyar, in za a dawo ana so a canza wata hanya, komi yana nan daki-daki. To duk abin da za ka yi ya zama yadda annabin ya zo ya koyar, haka kake ƙoƙarin ka yi. ‘Yan uwa muna fahimta? Kar ka zo ka ɓata shekarunka kamar yadda wannan ya shekara 40 yana sallah, sai lokacin da ka je gaba ga Allah a ce baka yi ba. Duk annabi, duk annabi, duk annabi in ya zo kwaikwayansa ake yi. Ba cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce kyakkyawan koyi, Allah ya ce ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuna so ku kwaikwaya, Annabi ya ce to ga abin kwaikwayon ku manzon Allah. An nuna mana wani malami aka ce shi za ku kwaikwaya? Wa aka ce a kwaikwaya? Manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka idan wata ibada ce aka zo aka baka, ka tabbatar wannan ibadan an ɗauko ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a muna fahimta?
A Suratul An'am da Allah ya jero annabawan nan da yawa, a ƙarshe sai ya ce ula'ikan ladhina hadallahu fa bihudahum iktadi.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Da Allah ya jero wannan jerin annabawa da wane da wane da wane da wane, bayan duka ya kawo su, a ƙarshen ayan sai ce ula'ikan ladhina hadallah, waɗannan su ne Allah ya shirya da su. Sai ya ce fa bihudahu muqtadi, kuma Allah ya ce fa bihudahu muqtadi, da shiryar su Allah ce kai koyi. Duk wani manzo da ya zo a duniya an turo shi ne ya shiryas da mutanensa, kuma an wajabta wa mutanensa su yi koyi da shi. Jama'a mun fahimta? Shi yasa idan ka ɗauki wannan ka'idan ba za ka taɓa zama ɗan bidi'a ba, domin ba dama a zo da wata ibada daga jakar wani malami a baka, ba dama a zo da wata ibada daga jakar wani shehi a baka. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi aka ce ku yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi kuma ya mana ishara zuwa ga sahabbansa ko? Domin suna kan turbarsa. Ma ana alaihi ya ce wa ashabi. Jama'a muna fahimta? Saboda haka abu na farko, ka sani ka ankara manufar halittarka shine don ka bauta ma Allah. Kar ka je ka shiga waɗansu sabgogi malam da za su mantar da kai wannan. Akwai shekaru miliyoyi na ɓacin rai a gaba. Abu na biyu, wannan bautan ba kawai ka zo ka yi ta da ka ba, a'a, Allah kaɗai ake bauta. In ka haɗa Allah da wani, to saninka Allah ya halicce ka don ka bauta mishi ne ba zai amfane ka ba, har sai ka bauta mai shi kaɗai. Abu na uku shine ka sani kuma duk abin da za ka yi da sunan bauta za ka kwaikwaya ne daga annabinka. Ba shine ɗan aiken ba? Ba ana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aiki ba? In an ce rasulullahi, ma'anansa da Hausa ɗan aiken Allah. Ɗan aike ba aika aka ba shi kawo mana ba? An aiko mana wani malami ne? An aiko wani shehi ne? Wa aka aiko? Manzon Allah. Manzon Allah. Ba shine ake ce mishi ma'aiki ba? To aikan da za ka yi in dai bautan Allah ne, ya zo ɗan aiken nan ne ya zo da aiken, ba wani bare ko farar hula ne ya zo da ita ba. Jama'a mun fahimta? Abu na huɗu da ya kamata kowane musulmi ya ankara, wannan bauta da aka halicce ka don ita, to kuma ita ce lamba ɗaya da Allah yake so ya gani a rayuwarka. In ka mai da ita lamba biyu, ta ɓaci maka. In ka mai da ita lamba uku, ta ɓaci. Allah ya halicce ka ne don ka kaɗaita shi da bauta, to ka koyi bautan. Idan ka koyi bautan, to wannan bauta ma Allah kuma a rayuwarka shine lamba ɗaya. Wannan bautan tana gaba da kasuwanka, wannan bautan tana gaba da ofis ɗinka, wannan bautan tana gaba da noma ko kiwonka, wannan bautan tana gaba da sana'arka, wannan bautan tana gaba da iyayenka da 'ya'yanka, wannan bautan tana gaba da danginka da 'yan uwanka. Daga inda ka gabatar da wani abu a kan bautar, to ka yi aikin banza. Jama'a mun fahimta? Bauta ma Allah, addini shine lamba ɗaya. Karkarab kana daga wannan. Karkarab kana ciniki, customers sun zo, an kira sallah, to yanzu lamba 1 ya zo. A gama shi, a zo a ci gaba da kasuwa. Ka san abin da zai baka mamaki? Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawansu manyan 'yan kasuwa ne. Saidina Abubakar, sai da aka yi magana akan dukiyarsa, ɗan kasuwa ne riƙaƙƙe. Saidina Usman ɗan kasuwa ne babba. Abdurrahman bin Auf, suna nan da yawa. Dalilin da yasa ana kiran sunan Sayyidina Abubakar sai addini ya faɗo maka, kasuwa ba za ta faɗo maka ba, saboda shi addinin shine lamba ɗaya. Kun gane? Da yawan su manyan 'yan kasuwa ne, amma yanzu duk sahabin Annabi da aka kira sunansa, Maimakon kasuwancinsa ya faɗo a kwakwalwarka, sai ka ga addini ya faɗo ma a kwakwalwarka. Ka san me yasa? Saboda har ya gama rayuwarsa addinin shine lamba ɗaya, kasuwar tana baya ne. Saboda haka addinin sai ya zam shine hasken tafiyar. Jama'a mun fahimta?
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Da Allah ya zo magana a kansu da kuma jarumtarsu, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ya ce waɗansu mazaje ne masu albarka, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, kasuwanci, fatauci, Allah ya ce bayi shagaltar da su daga bautan Allah. Wa iqamis salati, bayi shagaltar da su daga tsaye da sallah. Wa ita'iz zakati, bayi shagaltar da su daga duk abin da ya taso a rayuwar duniya yana bayan addini. Jama'a ni kun fahimta? To kar ka yadda kasuwa ta zama lamba ɗaya, addini ya zama lamba biyu. Jama'a mun fahimta? Ga ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. Qul in kana aba'ukum, bai ka karanta bar mu lokaci ya kare. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah ya ce in dai iyayenku sun fi muku Allah da manzon Allah, ma'ana in dai iyayenku sun fi muku addinin Allah, ‘ya'yanku kuna jin sun fi muku addini, matanku, ‘yan uwanku, dukiyarku, gidajenku, kasuwancinku, kun gabatar da su akan Allah da manzon Allah. Allah ya ce to ku jira abin da zai biyo baya. Jama'a mun fahimta? Ka kiyaye karkar kana rubutu a ofis aka kira sallah, yalla bai ka tashi. Idan an yi sallah ruwa ta sha, ka zo ka ci gaba da rubutunka. Jama'a muna fahimta? Wata rana Sayyidina Umar suna tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullahi bin Hisham ke ba da labari. Umar sai ya ce, ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya ce, ya manzon Allah, kai ne mafi soyuwa a guna akan komai da kowa sai kaina kawai. Ma'ana duk duniya na fi son ka akan komai sai dai kaina, ni kuma na fi son kaina kafin ka. Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, la wallahi. Annabi ya ce mishi, a'a wallahi, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika. Annabi ya ce ba za ka taba zama mai tsayayyen imani ba har sai ka na fi soyuwa a gunka a kanka. Kai sai ka ji ka fi so na a kan kanka. Fakala Umar, Umar sai ce, wallahi la'anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya ce na rantse da Allah manzon Allah, kai ne mafi soyuwa a gona a kan kaina da kaina. Annabi sai ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne imani ya zauna. Ya faɗa a hadisi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Annabi ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai na fi soyuwa a gunsa akan ƴaƴansa, ɗansa da mahaifinsa da mutane baki ɗaya. Jama'a muna fahimta? Saboda haka ka sani cewa addini shine lamba ɗaya a rayuwarka. Kar ka yadda ka gabatar da wani abu akan addininka. Kar ka yadda ka gabatar da wani abu akan addininka. Idan ka gabatar da addini akan komai, duk abin da ya biyo bayan addini, insha Allahu, matuƙar Allah ya halatta maka, zaka amfane shi, zaka more shi. Jama'a muna fahimta? Saboda haka ka san dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kadaita shi da bauta.
Kasancewa wannan bautan ba za ta zan bauta ba har sai ka koye ta daga wadda Allah ya aiko maka a matsayin manzonka. Jama'a mun fahimta? Abu na ƙarshe, ka sani addini shine abu na farko a rayuwarka. Babu wani abu da za ka gabatar akan addini face abin ya cutar da kai. Ba abin da za ka gabatar akan addini. Saboda haka ana kasuwa, addini shine lamba ɗaya. Daga inda aka ce abu kaza Allah da manzonsa sun hana, magana ya ƙare. Kana harka kaza, ana cewa Allah da manzonsa sun hana, magana ya ƙare. Me yasa? Saboda Allah da manzonsa su ne lamba ɗaya a wajenka. Wannan da haka musulmi zai bauta ma Allah ya yi nasara duniyarsa da lahirarsa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka mu zama a ankare, kar ka sake ma duniya ka zo ka yi mamaki. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Abu na biyu, bautan nan ka yi shi bisa ilimi. Abu na uku, wannan addini ka gabatar da shi akan komai a rayuwarka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allahu ranar Laraba jibi za mu gabatar da rafkana da da yawa cikin masu hali da wadata su kuma suka yi akan harkar dukiya. Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin.